Wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, wani rahoto ya nuna yadda aka kashe 'yan ƙasar sama da 13,000 tare da garkuwa da sama da 9,000 daga hawan Tinubu mulki zuwa yanzu. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ayyana zaman makoki na kwanaki 3 sakamakon mutuwar ɗaliban firamare 17 da gobara ta yi ajalinsu a ƙasar. Sojojin Isra'ila sun fara janyewa daga gaɓar yamma da kogin Jordan, amma sun ci gaba da kashe Falasɗinawa a zirin Gaza. To ga labaran bi da bi. Alƙalman mutane da aka kashe a Najeriya tun bayan rantsar da shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Mayun bara ya kai 13,346, yayin da aka yi garkuwa da mutane 9,207 a sassan ƙasar. Rahoton wanda wata cibiyar tsaro ta wato Bincon Consulting ta fitar ya nuna cewa al'amuran rashin tsaro da kashe-kashe sun yi kamari a cikin wannan shekara, inda aka kashe mutane 7,544 tare da garkuwa da mutum 6,453 tsakanin watan Janairu zuwa Satumba. Rahoton cibiyar ya nuna cewa an kuma samu karuwar tashe-tashen hankula da ya shafi ƙananan hukumomi 667, wanda aka alakanta da ta'addanci da 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane da rikicin manoma da makiyaya da dai sauran nau'ukan tada zaune tsaye. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kare matakin NNPCL na ƙarin farashin litar man fetur da aka yi a baya-bayan nan. Da yake martani kan matakin yayin ganawa da 'yan Najeriya mazauna birnin wato Beijing na ƙasar China, Shugaba Tinubu ya ce ƙarin farashin man fetur ɗin wani mataki ne mai tsaurin gaske, amma kuma ya zama dole don ci gaban Najeriya da bunƙasa tattalin arziki. Wannan sabon ƙarin farashin mai da kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya gabatar yanzu ya kai lita naira 855 zuwa 897 daga 568 ko 617 a baya, yayin da 'yan kasuwa masu zaman kansu suka daidaita farashin zuwa tsakanin naira 930 ko 2,200 kan kowace litar man a sassa daban-daban na Najeriya. Akalla mutane 15 suka rasa rayukansu da suka ƙunshi malami guda da ɗalibansa 14 a gabashin Chadi bayan mamakon ruwan sama da aka tafka haɗe da tsawa a daren Laraba zuwa wayewar Alhamis. Gwamnan lardin Udai da haɗarin ya faru ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa tsawa ce ta faɗa kan wata makaranta a yankin, lamarin da ya kai ga rasa rayukan malamin da ɗalibansa 14. Ƙungiyar Save the Children ta ce yayin da ake shirin buɗe makarantu, ɗaruruwan yara ne ke da ƙasashen Nijar da Najeriya da Mali suka ƙauracewa gidajensu saboda mamakon ruwan sama da ya haifar da ambaliya da ta mamaye waɗannan ƙasashe da ke yankin Afirka. Kusan mutane 9,000 wato 950 suka rasa matsugunansu a cikin waɗannan ƙasashe uku, wato 649,184 a Nijar, 225,000 kuwa a Najeriya da kuma 73,778 a Mali, kamar yadda sanarwar ya nuna. Ɗaruruwan yara ne cikinsu kuma tuni suke fama da rashin lafiya da yunwa da ta samo asali saboda lalacewar amfanin gona. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ayyana zaman makoki na kwanaki 3 daga ranar Litinin 9 ga watan Satumba, sakamakon gobara da ta tashi a wata makarantar firamare ta kwana da ke tsakiyar ƙasar, inda ɗalibai aƙalla 17 suka mutu, ibtila'in da ya faru daren Alhamis. Yanzu haka wasu yara 16 na kwance a asibitoci sakamakon mummunan raunuka da suka samu. Wanda wannan dai ba shine karon farko kenan da ƙasar Kenya ke fuskantar makamancin wannan bala'i ba. Domin ko a shekarar 2017 gobara ta ƙone ɗalibai aƙalla 10 a wata makarantar sakandaren mata ta Moi da ke birnin Nairobi. Haka zalika shekarar 2001 ɗalibai 67 sun mutu a gundumar Machakos da ke kudu maso yammacin ƙasar sakamakon gobara da ta tashi a ɗakin kwanansu. Sojojin Isra'ila sun fice daga birnin Jenin da ke gabar yammacin kogin Jordan da kuma sansanin 'yan gudun hijirar birnin a ranar Juma'a, bayan wani samame da suka kwashe sama da mako guda suna yi.
Wanda ya yi sanadin salwantar rayukan Falasɗinawa da dama. Yayin da tankunan Isra'ila ke fita daga birnin, an ga fararen hula na komawa gidajensu. Sai dai sojojin Isra'ilan sun ci gaba da kai farmaki yankin Zirin Gaza. Rundunar sojin Isra'ilan ta ce ta kai hari a makarantar Halima Sadiya da ke arewacin Gaza, inda aka ce an kashe Falasɗinawa takwas a wasu wato da wasu a wasu tantuna